Sunana Usman Auwal Nagoda. An haife ni a unguwar Mazan Ƙwarai nan kan titin Kwanar Goda a shekara ta 1977. Kuma na fara karatun allo a ƙofar gidanmu. Akwai Malam Ɗanjuma da ake ce masa Malam Mai Tosaro, wanda kaka ne a gurina. A nan na fara karatu, na koyi farfaru da babbaƙo kamar yadda ake faɗa, yadda ake haɗa haruffa na Larabci. Daga nan kuma na shiga makarantar Magwan Special Primary School. A nan na yi karatuna na primary. Kuma daga nan kuma a shekara ta 1987 kuma na tafi makarantar Kazaure, GSS Kazaure ta maza. Kuma daga nan aka yi deboarding, na dawo a Government Secondary School Gwale, Gwale Girama, wanda a nan na wato yi gama secondary ɗina. To kuma bayan na gama secondary, na fara aiki da LEA, Local Government Education Authority. To aka yi posting ɗina wata makaranta da ake ce mata Bahari Islamiyya 'yan Mai Shinkafi a matsayin clerk officer. Sai aka bani shawarar cewa in shiga aji. To nan ne kuma sai na shiga aji na fara koyar da karatun tauhidi. To kuma daga nan ne sai na ga cewa akwai buƙatar ni ma in ƙara karatu ta ɓangarori guda biyu, both side, ɓangaren karatun boko da kuma Arabiya. Da haka na dawo na fara karatuttukan soro sosai. Akwai Malam Garzali wanda yake nan gidan ƙanin Ɗanjani. Allah ya saka masa da alheri. Muka fara karatu da asuba da shi. Mun sauke littattafai kamar guda 50 zuwa 60 tare da shi. Akwai kuma Malam Mai Kasida, Malam Alhaji, wanda aka fi sani da Malam Mai Kasida Mazan Ƙwarai. Shi ma mun zauna mun yi littattafai da yawa, tun daga kan irin su Izziya, Risala, Askari, zuwa littattafan da suka shafi Misbahu Salik, galibi dai fiƙihu, har zuwa Muwatta Malik da shauran littattafan Malikiya da kuma wasu daga cikin littattafan Ash'ariya na tauhidi. Da kuma daga nan kuma Allah da iko yake, sai na tafi na yi wani abu da ake cewa upgrading course na malamai wanda ABU Zaria take tsarawa. To kuma daga nan na samu shahadar da ta fi ta Gwale Girama. Kuma daga nan sai na nemi cewa zan ƙara level ɗin karatu. To nan na fara zuwa Jami'ar Bayero, na yi wani course da ake cewa professional course ne a PDCS a mass communication. Sannan kuma na sake dawowa nan CIT, shi ma na yi diploma a kan kwamfuta. To kuma daga nan na sake dawowa shi wancan tsarin da muka yi na upgrading teachers course, na sami NCE. To wannan dai a taƙaice shine abin da na ɗan yi. To kuma daga nan dama ana cikin haka tun a wancan lokacin da na gama sakandare ban zauna haka ba. Akwai wani malami da muke da shi a nan lungunmu, ana ce masa Malam Sabo. Shi Malam Sabo a wurinsa na koyi Dala'ilu. To kuma muna yawan Dala'ilu. Da na gama makarantar nan ta sakandare ban zauna haka ba, sai na buɗe makarantar Dala'ilu. To kuma daga Dala'ilu sai ta koma makarantar littattafai. To kuma ana nan ana nan dai har ɗalibai suka kai wajen 500. Ba zan manta ba, Allah ya ji ƙan mahaifiyata, akwai wani littafi da ake ce masa Hayatul Islam. Shi wannan littafin yana da wasu luggogi masu ɗan wahalar fassarawa. Saboda haka gaskiya ko na je makaranta na dawo, nakan kasa fassara su me ake nufi da Hausa. Sai na samu taimako daga mahaifiyata. To wannan ne ɗan kwakwar da na ci gaskiya a karin fari. Sai kuma ɓangaren abin da ya shafi kamar boko, na daɗe ina so in iya magana da Turanci, sai in ta shan wahala, in ta shan wahala. Gashi na karanta a karance, na san me aka ce, amma in mun zo za a yi communicating sai na kasa. A sanda na buɗe makarantar dare, gaskiya da yake yawanci duk 'yan mata ne, sun fi mun tambayoyi akan abin da ya shafi al'adarsu ta mata. To kuma har yanzu In na yi karatu gaskiya galibi da wuya ka ga an tashi wani bai yi tambaya akan abin da aka gama ba. Amma dai wannan tambayoyin da aka fi min wanda na fi haddacewa na fi riƙewa shine wannan tambayoyi na fiƙihu, gaskiyar magana kenan wannan. Gaskiya daga cikin surorin da na fi so, na fi jin daɗi akwai Suratul Isra, akwai Suratul Nisa, akwai kuma Suratul Mu'minun. Gaskiya don da wuya in gama karanta su ma ni ban ji wani yanayi ya kama ni ko na wato karyewar zuciya ba. Wannan shine. To ni abin da ya faranta min rai kawai in ga an yi daidai wallahi. In dai aka yi daidai to ina jin daɗi sosai. Naga an yi wani abu wanda yake adalci ne sai in dawo gida ina farin ciki sosai. Kuma wataƙila ma wanda yayi bai san ma ni ya faranta min ba gaskiya. Wannan shine. A wasanni kai tun daga kan abin da ya shafi abin da ake yi a ƙofar gida, mun yi langa, mun yi lago, mun yi ɓago. Akwai ɓago da ake cewa ɓago. Sannan kuma mun yi wasan ruwa ma, ni na iya ruwa sosai gaskiya. Daga cikin abin da yake burge ni ma a wasanni abu biyu ne. Ina son wasan ruwa, in shiga a fili a ƙaton kududdufi na waɗa, na ɓulle can. Sannan kuma a wasa na yi wasan ƙwallon ƙafa amma kuma na fi son table tennis. Na yi kamar wasan table tennis. Har yanzu in na ga ana table tennis, idan na ga ba inda za a ce haka malam ya tsaya ba, nakan ɗanɗana gaskiyar magana. Yauwa, wannan shine. Eh to gaskiya wato abubuwan da suka faru da ni na al'ajabi suna da yawa, suna da yawa. Kuma wallahi ni duk ƙoƙari nake in manta da su saboda ka san yanayin rayuwar kawai wani ciwo ya kama ka. Amma dai akwai wani abu guda ɗaya da kullum nake tuno shi wanda abu ne wanda yake ya faru gare ni kuma yana faruwa ga mutane. Wani lokaci na taɓa shiga an aike ni wani gida in kai tuwo, gidan wan babata ne. Matar gidan tana bacci sai ta ce in ajiye tuwon nan a falo, ita tana ɗaki. Sai ta ce to, sai na ajiye na tafi. To bayan na fita kuma wani ya shiga gidan ashe ya ari rikodarta. Saboda haka da ya ari rikodarta za su yi maulidi sai bai gaya mata ba tana bacci. Saboda na dawo gida sai aka zo ake cewa wai ina rikodar da na ɗauka. To wannan abun ya dame ni sosai. Aka zo ana cewa ai kawai in fito da rikodar nan. Ai kuma daga ƙarshe ashe shi sai gashi can kuma da daddare ya zo ya dawo da ita. Sai aka zo kuma ana bani haƙuri cewa abun nan fa ba haka ba ne. Bayan da ba a taɓa sanin na yi hakan ba kuma aka zo aka tambaye ni akan haka. Wani abun yana damuna wallahi gaskiya. Amma dai ya wuce. Kuma ire-iren abubuwa irin waɗannan masu ɓata rai gaskiya ni da yawa sun faru, amma dai kawai ni abin da na ɗauka, ka yi ƙoƙari duk abin da yake mai ɓata rai ne ka ajiye shi a gefe tunda lokacinsa ya wuce kawai. Allah ya sa mu dace. Gaskiya ni na fi son taliya mai manja ko shinkafa mai man ƙuli. A samu albasa da tumatir a yanka, in zai yiwu a ɗan samu soyayyen nama ko soyayyen kifi a kusa. To wannan dai gaskiya shine abincin ni da na fi so. To ina da iyali gashi nan, matana guda biyu ne. Akwai kuma 'ya'yana guda 10.